Sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Matakin Nasara, wanda yake zuwa muku daga RF Hausa TV Abuja. Suna na Balaraba Muhammad, ne ce zan kasance a cikin wannan shiri. A yau wannan shiri mai tattaki zuwa garin Kano, inda muka yi nasarar shiga wannan babban kasuwa mai albarka, wato kasuwar Kurmi. Wannan kasuwa na ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na Afirka da kewaye gaba ɗaya. A inda muka yi nasarar shiga wannan babban katafaren kamfani inda ake hada-hadar turaruka kala-kala na ƙasashen ƙetare, ƙasashen Larabawa da Turawa da nan kuma nan gida Najeriya. A inda muka yi nasarar samun ciyaman na wannan babban kamfani mai albarka, Alhaji Baballe Yalo. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunan ciyaman daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Yusuf Abdullah Sunusi, wanda aka fi sani da Baba Lelelo. Yawa, ina kasuwan Kurmi. Alhamdulillah, muna harkar turaruka ne kala-kala. Kamo wanda suka fito daga Chadi, Sudan, daga Dubai, haka Saudiya, muna ta kakkawo irin wannan. To duk wanda ya zo, mun bunƙasa kasuwar nan ne. Da kasuwar ana yin ganin ta a saye local kasuwa. To yanzu muka expanding ɗin business, muke kawo, muke exporting ɗin kaya daga waje. Da kasuwar kowa aka ce ma kasuwar Kurmi gani yake ba wai kasuwa ce ta wadda ta cika ta bunƙasa ba, kasuwan gargajiya ake ganin ta. To amma zuwan mu, alhamdulillahi, mun bunƙasa kasuwar. Yanzu tana ɗaya daga cikin wanda in dai a harkar turare ne, ƙamshi da humra da turaren wuta, to dole a sa kasuwar Kurmi a kaf arewa ma, ba wai iya Kano ba, kaf arewacin Najeriya za a ce ba inda za a zo a samu turaruka kala-kala irin kamar kasuwar Kurmi. Kamo turaren wuta, humra, kwalakta, turare, oil na fesawa kala-kala. To alhamdulillah, yanzu kasuwar ta ɗau harama, tana kan hanya, kuma insha Allah tana muna dab da samun achievement ɗin da muke so mu samu a kasuwar insha Allah. Sai dai fatan nasara. Duk wanda yake so ya same mu zai iya shigowa kasuwar Kurmi ya ce rumfan Baba Lele, tunda kusan kowa dai ya sani, ko yaro ƙarami ka ce masa rumfan Baba Lele, masha Allah, za a kawo ka mata. Na gode.
Lambobin waya za a iya samun ka domin a tuntuɓe ka, masu sari ne da masu siyan ɗaya?
Ok, da akwai nambar wayoyin da za mu sa. Akwai 070 32 88 91 61. Sannan da akwai ɗaya namba za a iya samun mu 070 41 23, za a iya samun 72, sai kuma 69. Akwai 080 26 92 56 78. To a wannan lambobin insha Allah in aka zo za a samu waraka insha Allah.
Masu kallo da sauraro, za ku iya samun wannan katafaren kantin da ake hada-hadar turaruka na ƙasashen Larabawa kala-kala da na nan gida Najeriya. Abin da ya shafi turaruka ne, na wuta ne, kwalakca ne, su muski ne, duk dai wani abin da ya shafi abin kayan ƙanshi, kwalabe ne, komi da komi, duk dai abin da ya shafi madarori ne kala-kala na ƙasashen Larabawa da na Turawa, su room freshener ne, za a same shi a wannan katafaren kanti na Alhaji Baballe Yalo wanda yake tsakiyar cikin kasuwan Kurmi. Kuma za a iya tuntuɓar su a wannan namban waya 07032889161, 07032889161. Kuma a duk inda kuke a ƙwaryen faɗin jihar Kano ko ma ba jihar Kano ba, a Najeriya gabaki ɗaya, za ku iya kiran wannan namba a tura muku kayan ku cikin sauƙi, cikin inganci kuma cikin aminci. Sai an gwada akan san na ƙwarai.
Thank you. To muna godiya da wannan gidan TV mai albarka. Allah ya kai su ga matakin nasarar da suke nema. Allah ya kai su ga shi. Allah ya ƙara bunƙasa su. Allah ya ƙara ƙasarmu Najeriya. Allah ya ƙara jihar Kano arziki. Allah ya ƙara kiyaye mu da dukkan wasu abubuwa fitintunu da suke faruwa na zamanin nan. Allah ya ƙara tsare mu. To mun gode, shukran. Na gode.
Daga ƙarshen ma, wani kira za ka yi 'yan uwanka matasa akan su rungumi kasuwanci, a daina dogaro da zaman banza da kuma ta'amala da miyagun ƙwayoyi da kuma rena sana'a? Wasu kuma suna nan kullum ana gadara an gama karatu ba aikin yi.
Kira da zan yi da 'yan uwana matasa, tun da nima ina cikin matasa, I'm young. So koya sana'a take, kar ka yadda ka raina ta. Ni kaina da ƙaramin sana'a na fara, Just I'm started from the young, da ɗan kaɗan kuɗi na fara. To amma in dai za ka riƙe gaskiya kuma ka sa a zuciyarka ko me, ba wani abu da ba za ka iya ba. In dako ne ya samu a kasuwa, ka ɗauka za ka iya. Idan ma aikin gini ne ya samu, za ka iya. To a haka za ka cimma nasara. Ni ban yarda ɗan adam, kowa Allah yana ba shi dama. To ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar da Allah ya baka ta lafiya, kana jihar ka, kana saurayi, a ce baka ribaci lokacin ƙuruciyarka ba har tsufa ya cimma ba. Ina ganin wannan bai kyautatu ɗan adam ya wa kansa wannan fatan ba. Ya kamata mutane su dage da neman na kai, ko ya sana'a ce, in talla ne ma, gyaɗa ta kama ka sayar, in wainar rogo ne ko menene, in Allah ya baka dama ka yi ƙoƙari ka saya. Kowa da ya fara da kaɗan ya fara, ba wanda ya fara da babban abu. Ko kasuwa idan ka ga mutum a cikinsa ya zo ne ba daga gidansu ya taho da customers ba. Idan ya tsaya ya jajirce ya yi gaskiya, to zai samu nasara insha Allah.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda firar mu ta kasance da ciyaman na wannan babban kamfani wanda ake hada-hadan turaruka, wato Alhaji Baballe Yalo, a wannan babban jiha ta Kano, a wannan babban kasuwa mai albarka ta kasuwan Kurmi. Mun gode.